Digirin girmamawa, me yasa ake bada shi? Ana bada shi ne saboda wani contribution da shi wanda aka bawa yayi ma al'umma. Hala makaranta, hala al'umma, hala wani dai, sai wanda aka yi recognizing ya samu wani impact a society ko a makaranta, it depends duk inda kike duba, amma ba kowane mutum ake bawa digirin girmamawa ba. Mutum ya ji yana da laifuffuka da dama, ka zo ka bashi. Mutum ya zo ba abin da yayi, ka zo ka bashi. Kuma ya zo yana jin jiki, yana jin daɗi cewa ana kiran shi dakta. Ai dama kowa ya san cewa ba inda ake irin wannan ɗin. Idan makaranta tana neman kuɗi kawai, mutum ya taimaka bai taimaka ba, in dai zai bada wannan kuɗin, siya ake. Za ka bada kuɗaɗe kawai, sai a zo a ce ai an baka digirin digirgir, an baka dakta. So yanzu virtually duk wanda yake da kuɗi ma zai iya zuwa ya siya.
Professor, menene makomar wanda aka riga aka bawa digirin girmamawa kafin wannan lokaci? Shin za su iya ci gaba da amfani da shi?
Ai kin san in zaki doka, sai dai ki doka moving forward, ba za ka yi doka ka ce a dawo baya ba. Wanda dama an riga an bashi, mai ake cewa ruwa ta sha, ko kalmar Bahaushe.
Har da wanda aka basu a ɓangare daban-daban, har da irin kamar su waƙa da sauransu?
Kowa ma.
Taskar
D C L.
A 'yan kwanakin nan ana ci gaba da ganin sauye-sauye da sabbin tsare-tsare a fannin ilimi a Najeriya. Daga batun sauya tsarin ilimi zuwa wasu manufofi da suka jawo cece-kuce a tsakanin al'umma. A cikin shirin Taskar DCL na yau, muna tare da minista a ma'aikatar ilimi a Najeriya, Hajiya Suwaiba Sa'id Ahmad, domin yi wa jama'a ƙarin bayani dangane da wasu daga cikin manufofi da gwamnatin Tinubu ta ɗauka ko ta bijiro da su a ɓangaren na ilimi. Ni ce Maimuna Hadi Ibrahim, ku biyo mu domin jin abin da baƙuwanmu ta zo mana da shi. Hajiya, an ƙirƙiro shirin bada lamuni na karatu na ɗalibai, wato NELFUND, domin samar wa ɗaliban Najeriya wata dama da za su shiga manyan makarantu. To shin wani irin tasiri kuke ganin wannan shiri na NELFUND ya yi tun bayan ƙaddamar da shi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kika faɗa, zan miki gyara guda ɗaya. Kin san mu malaman makaranta muna son a kira mu da correct title ɗinmu. So though alhamdulillah Hajiya ce ne, amma dai official name ɗina is Professor Suwaiba Said Ahmad. To bari in ansa tambayar ki. Wato harkan NELFUND shine kike magana akan tallafi ake ba ma ɗalibai, ba ƙaramin tasiri yake da shi akan harkar ilimi a jiha, a ƙasar nan ba. Bari in baki misali. Kafin zuwan NELFUND, za ki ga cewa ɗalibai da dama suna fama, suna struggling wajen ya za su biya kuɗin makaranta. So saboda ba ma don wannan kaɗai ba, zancen kin ga akwai makarantun da kuɗaɗen makarantarsu kaɗan ne. Akwai waɗanda kuma kuɗaɗen makarantar da yawa. To amma saboda yanayin koyo da koyarwa da inflation na rayuwa, yawanci makarantu sun ƙara kuɗaɗen makaranta. Daga inda na zo kafin appointment ɗina as a minister, ina Bayero University Kano ne. Sanda na taho, mun samu wato matsala na cewa ɗalibai da dama suna tsakiyar karatu zaki ga sun daina zuwa karatu saboda ba za su iya biyan tuition fee ɗin nan ba, ba tuition fee ba, za su iya biyan kuɗin makaranta ba. Sai ki ga yara sun yi dropping. Banda wannan kuma, za ki ga cewa wasu kuma ba za ma su iya shiga ba saboda ba za su iya biyan wannan kuɗin ba. Wasu kuma a cikin makaranta ki ga cewa sai suna fita suna ayyuka kafin su samu abin da za su yi yau da gobe na makaranta. To amma wannan tallafi, in fact akwai shekarar da muka samu drop na ɗalibai kusan more than 30% na ɗalibai, an samu drop in terms of waɗanda suke zuwa karatu saboda rashin wannan da jami'a ta ƙara kuɗin makaranta. To amma wannan tallafin sai ya zamanto ya yi boosting shigar ɗalibai. Boosting ɗin shigar ɗaliban nan, ina miki magana akwai makarantun da suka samu more than 100% ƙari na ɗaliban da suke shiga, saboda yanzu aƙalla za ki shiga makaranta babu wata matsala, ba sai ki san kowa ba, everything is online, za ka yi applying, za a biya maka kuɗin makarantarka. To kuma ba ma kuɗin makaranta kaɗai ake biya ba, har da daily stipend ana badawa, wato monthly, every month za a ba ma ɗalibi ɗan kuɗi da ba za a rasa ba wanda za su yi yau da gobe. To gaskiya ba ƙaramin taimaka ma ɗan talaka yi ba. Yanzu duk wani yaro da ke son ya tafi makaranta, kin ga kenan za ka yi primary dama kyauta ne, secondary ma haka. To yanzu za ka shiga jami'a ma ba tare da kana buƙatar wani kuɗi da za ka ce za ka zo ka biya kuɗin makaranta ba. So ya yi making access ya yi zama expanded to Ko waɗanda za a ce kamar sun fito daga iyali wanda ba su da kuɗi sosai. Ba ƙaramin taimakawa ya yi ba wajen tabbatar da cewa kowane yaro da ya gama makaranta ya samu access ya ci gaba da karatun shi, ko da a university ne, ko a polytechnic ne, ko a college of education. Tsarin nan cut across all tertiary institutions, kuma kowa da kowa na da dama ya applying a bashi wannan tallafi na karatu. To gaskiya ya taimaka ba kaɗan ba.
To Hajiya, a daidai wannan gaba nake son in ji ko menene martaninku dangane da zargin wasu ɗalibai da suke ganin cewa akwai almundahana a wasu manyan makarantu da ke hana su cin gajiyar wannan lamuni.
Da aka fara waɗannan maganganu, mun tsaurara bincike. Da muka tsaurara bincike, an samu ɗan matsaloli ne. Da yanda tsarin yake, akwai lokaci guda na biyan kuɗin makarantar nan. To sai kasance wani lokacin wasu makarantun, kin san saboda harkar yajin aiki da waye, za ki ga cewa kowace makaranta tana operating nata kalanda ɗin. Wannan makaranta wataƙila admission ɗinta za su fara a September, wata maybe sai October, wata sai December. To a lokacin kafin mu gyara tsarin, sai kasance lokaci ɗaya ake biya. To za ki ga wasu ɗaliban za su zo suna jira kafin a zo a yi, sai ki ga sai sun je sun yi mobilizing kuɗi sun biya, sannan sai a biya makaranta. Ita kuma makaranta yanzu aka biya ta makarantar, sai a ce ta dawo da ɗaliban ma kuɗaɗen su tunda sun yi applying. To a wannan dawo da kuɗaɗen shine aka dinga samun matsaloli a wasu makarantun. To amma da muka zo muka duba wannan tsarin, sai muka ga cewa ba zai yiwu ba a ce lokaci ɗaya za a ke biya. Sai aka buɗe tsarin yanda kowace makaranta za a biya a sanda take nata admission ɗin. Ba wai sai an haɗa makarantu gaba ɗaya ba a biya su a lokaci ɗaya, tunda kowace makaranta lokacin registration ɗinta daban yake. Sannan kuma sai aka fito da tsarin cewa in dai ka yi applying kuma kana da registration number na JAMB ɗin, an yi verifying, ko da ba a biya maka a lokacin ba, mun ba da directive ga jami'o'i cewa once yaro ya apply, a bashi admission ɗin shi ya ci gaba da karatunsa. Sanda aka biya yaro, za a biya jami'o'i. So zan iya ce miki mun yi streamlining process ɗin. Yanzu waɗannan matsalolin da aka samu babu su. Dama kin san yawanci sanda ake fara abu, tun da farkon abin bai daɗe ba, 3 years kenan zuwan wannan administration ɗin ne. Yanzu mun yi fine tuning, zan iya cewa mun yi perfecting process ɗin. I don't think yanzu akwai wata cece kuce akan zancen kuɗaɗen da ake biyan makarantun nan.
To Professor, gwamnatin tarayya ta sanar da dakatar da shirye-shiryen digirin haɗin gwiwa da kwalejoji, wato affiliated degree programs. Me yasa gwamnati ta ɗauki wannan matakin?
Ci gaba aka samu. Ci gaba aka samu saboda yanzu mun fito da wani tsari na yin digiri a College of Education wanda muke ce masa da dual mandate. Dual mandate yana nufin cewa colleges of education a halin yanzu za su yi NCE, sannan bacin NCE kuma za a samu transition to degree programs. Abinda muka yi, mun fito da tsari na yadda za a kasance da NCCE, wanda su suke regulating ɗin NCE, da kuma NUC sun yi haɗin gwiwa, an fitar da kamar curriculum na yadda za a samu wannan dual mandate, yadda za a ci gaba da karatu. So kamar mun yi expanding ne. Matsaloli muka fuskanta a NCE ɗin a colleges of education, in that za ki ga cewa akwai rapid drop na number na ɗalibai da suke zuwa su karatun NCE. Idan makaranta da tana maybe ɗalibai 6,000, sai kiga ta dawo da 2,000, 1,500. So shi yasa yawanci makarantun NCE ɗin sai suka introduce ɗin affiliation ɗin nan. Affiliation ɗin nan akwai matsaloli da ake fuskanta da dama a harkar affiliation, including harka ta kuɗi, saboda jami'an da kuke affiliation da su, su ma sai ka biya su. Sannan kuma affiliation ɗin da ake yi shi ma is not building the capacity su ma kansu na colleges of education ɗin. So amma with dual mandate, mun kamar zaka iya cewa kin kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya, saboda ɗaliban da suka shiga NCE, instead of idan ka gama NCE za ka yi 3 years of NCE, sannan ka zo ka je jami'a ka ƙara yin another 3 years, sai ka yi 6 years kafin ka samu digiri. Yanzu mun fito da tsarin da za ka yi NCE 3 years, ka yi 2 years a degree program, ka kin ga 5 years ka samu dual certificate. Shi yasa ake ce masa dual mandate. Ka sami NCE kuma ka samu digiri. To kin ga wannan tsarin zai kuma jawo ɗalibai su shigo cikin abin nan, saboda a shekara 5 kina da two certificate, ga NCE ga digiri, ai ba ƙaramin taimako ba ne. Sannan kuma an yi creating
To amma Professor, menene makomar ɗaliban da suke ci gaba da yin wannan?
Ai yan affiliation za su gama. Bayan da za a yi ɗalibi ya shiga a ce kawai rana ɗaya gwamnati ta ce kawai ka aje takardu an fasa, ai ba a haka. Akwai sai an gama. Ai kawai daga wannan admission ɗin ba za, daga admission ɗin da suka yi na 2025-26 session, ba za su ƙara admission na affiliation ba. Amma duka ɗalibai da suke digiri a affiliation will of course sai sun gama A yi phasing ɗin program ɗin out. Ai ba zancen wai cewa an dakatar da shi ne, a'a, an dakatar da sabon shiga cikin shi, amma wanda already suna ciki za a ba su dama su gama digiri ɗinsu su je su ci gaba da harkar rayuwarsu. Babu, ba a datse karatu ai midway, ba a haka.
To, Professor, har yanzu wasu 'yan Najeriya da suka kammala karatu a jami'o'in da ke ƙasashen waje na ci gaba da fuskantar matsaloli wajen shiga shirin NYSC na bautar ƙasa kenan. To, ta yaya waɗannan ɗalibai za su tabbatar da cewa jami'ar da za su shiga gwamnatin Najeriya ta amince da ita kafin su yi rajista?
Ai kin san, to, abubuwa da dama ke, kamar zan iya ce akwai challenges da dama da kuma rashin sani da dama tattare da harkar zuwa karatun waje. A ministry muna da website. A website ɗin nan duka makarantu da suke accredited na waje akwai list ɗinsu. To amma yawanci iyaye ba sa tsayawa su duba su tabbatar da cewa wannan makarantar da su kai yaransu makaranta ce da aka yarda da karatunta. Akwai makarantun bogi da dama. Na san kina da akwai kuna da labarin issues ɗin da aka samu da makarantunmu na ƙetare na kusa da mu da suka zo gaba ɗaya ma ba karatun ake yi ba. To wannan kin ga kamar akwai sakaci a hannun iyaye, akwai sakaci a hannun yara. Zaka je karatu baka tabbatar da ingancin inda zaka je ba, baka tabbatar da cewa za a abin ba, kuma information ɗin ba wai an ɓoye shi ba ne ba. Information ne da yake a fili. In ka shiga website zaka iya zuwa ka searching ɗin makarantar da kake son zuwa. Idan it is accredited, zaka ganta a cikin list. If it is not accredited, zaka ga bata cikin list. To amma ba a yin haka ɗin. Kuma ya ma wasu fa sun ma sani, yaran ma sun san cewa ba karatun suka yi ba. Akwai inda zaki je a shekara ɗaya a ce an baki digiri, ko a shekara 2 a ce an baki digiri. Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Ko kuma ki je inda gaba ɗaya ma karatun nasu da suke yi da wani yare suke yi, kai baka da wannan yaren, kuma wai ka je a kwana ɗaya, kwana biyu shi ma ka da ka ce ka yi abu. So yawanci waɗannan matsalolin su ne suke fuskantar wasu daga cikin yaran da suka je karatu, wanda za su zo a ba su NYSC clearance ɗin, ba su samu NYSC clearance ba. Amma mu a namu ɓangaren mun gyara process ɗin, because da sai ka zo ministry sai an bi dogon layi, mutum sai ya zo kwana 2, 3 yana bin layin a duba takardun shi, a tabbatar da cewa makarantar da ya je is accredited, ga evidence na cewa ya je ya dawo, tickets da waye. Akwai abubuwan da ake dubawa don a tabbatar da cewa yaran da ya ce ya je wannan karatun ya je ya yi karatun nan. To amma yanzu mun mai da shi seamless, mun mai da shi digital. Da ka je akwai inda zaka shiga a website ɗin nan kai downloading, kai uploading ɗin dukkan takardunka. Automatically within a few days za a duba takardunka online, za a baka clearance na NYSC. So an yi simplifying process ɗin saboda an mai da shi digital process. Kuma gashi nan ba wani wahala ba ne, seamless process. Duk yaran mu dai da suka je suka yi digiri sun saba amfani da Android phones, so ko a wayarka zaka iya yin wannan process ɗin. So we have simplified it. Duk wanda ke yana da matsala na zuwa NCE, yawancin su wallahi makarantun bogi suka je, kuma makarantun bogin nan an riga mun faɗa, mun faɗa, mun yi advocacy, mun yi sensitization. To amma lokacin iyaye sai su bar haka karatun yaran su a hannunsu. Su kuma yawanci yanda zamani ya zama yanzu, yara ba sa son su yi abin da ya kamata, sauri suke su yi su wuce. To kin ga wannan kuma ba za a iya cewa laifin gwamnati ba ne, za a iya cewa laifin iyaye ne da kuma yaran da suka je suka tafi makarantun da ba ingantattun makarantu ba.
To wace shawara za ku ba wa iyaye da ma ɗalibai da ma iyayen da ke shirin tura 'ya'yayensu ƙasashen waje domin yin karatu?
Kullum muna faɗa ku je website ɗin Education Support Services, dukkan makarantun da suke ingantattun makarantu akwai sunansu. Da ka yi searching makarantar ka kaga bata cikin list ɗin nan, to ka tabbatar da cewa wannan makaranta ba a yarda da ita ba. Don haka kada ma ka yarda ka tura yaron ka karatu wannan makaranta. Shawarar da zan bayar kenan, ba abu ne mai wahala ba. Website ɗin Education Support Service yana nan. Kuma ma baka shiga na Education Support Service ba, idan ka shiga website ɗin Ministry of Education akwai, za ka yi searching, za ka samu, za su yi linking ɗinka direct to shi Education Support Service ɗin, still za ka samu wannan list ɗin yana nan.
To Professor, yayin da karatun intanet ke ƙara bazuwa a faɗin duniya, to shi menene matsayar gwamnatin Najeriya? 'Yan Najeriya suna son su san menene matsayar gwamnati dangane da takardun da aka samu daga wannan tsarin karatu na intanet.
Eh, kina magana da kamar online studies ne. Matsayar gwamnati kamar yadda yake matsaya a inda aka je physical karatu shine ko online za ka yi dai sai accredited institution. So matsaya ɗaya ce, ba wanda ya ce ba za a yi online karatu ba. Amma dai akwai recognized institutions da idan ka je ka yi karatu a waɗannan recognized institutions ɗin, za a yi recognizing ɗinka. To amma kin san shi kamar yadda tsarin Najeriya yake, idan online karatu kai, baka da damar zuwa wannan youth service, sai dai a baka exemption, saboda youth service is for those da suka je suka yi karatu physical ne. So ya danganta. To amma dai shi ma ko online din ne, akwai wanda aka yi recognize, wanda ke wannan list din is very short, unlike wanda suka je physical. So shi ma dai the same tsari ne, ba a hana ba, tunda mu ma muna da National Open University wanda yake certificate ɗinta is recognized globally, saboda an san tsare-tsaren da aka saka wajen yin haka. Amma idan institution ɗin da take ita ma is not accredited, is not recognized, to shi ma dai matsaya ɗaya ce da wancan matsaya ɗin da muke da ita akan harkar karatu. Mu dai a Najeriya muna tabbatar mu tabbatar da cewa inda duk yaro ya je karatu, karatu ne mai inganci. Kamar yadda kika sani, kamar yadda kowa ya sani, akwai a lot of mushroom institutions da kawai su harkar business ne, business ne, kuɗi suke so. Don haka ko ka yi karatu ko baka karatu ba, za su baka certificate. To babu yadda za a matsayin mu na ƙasa mu bari waɗannan yara su je su yi karatun bogi, su zo kuma su a samu matsala a harkar karatukan, yadda because ba su iya aikin ba. Kuma akwai guraren ma da idan aka ba su dama su yi aiki, illar da za su yi ba karama ba ce ba. To gaskiya ba za mu yi tolerating wannan ba.
To kenan takardun da suka samu daga wannan digiri na intanet daidai suke da sauran takardun da aka samu a
Idan they are accredited. Na ina ƙara faɗa, sai recognize, su ma sai an duba. Kamar yanzu National Open University, certificate ɗinta ai daidai yake da duk wani certificate na wanda ya je ya yi physical karatu, saboda is accredited.
To amma professor, na fahimta. To amma professor, ta yaya Najeriya za ta amince da wannan karatun na intanet kuma a gefe guda tana ƙoƙarin tabbatar da ingancin ilimi?
Kamar yadda na gaya miki yanzu, kamar mu ba mun yi recognizing National Open University ba. So akwai yanzu dan kin yi karatu a Harvard, kin yi online karatu, sai mu ce ba za mu baki ba, ba mu recognizing din shi ba? Shi ne ce miki akwai institutions da muka yi recognizing well globally, an yi recognizing institutions ɗin nan online, amma ba za ka je kawai ka samu wani wata mushroom institution ba ka zo ka yi. Dole sai institutions that are recognized. We are stressing that it must be recognized institution. Wanda yake na gaya miki, list recognized institution na online ba su da yawa, saboda yawanci karatun da ake a online din ne yawancinsu ba karatun mutane suke zuwa su tsara su. To waɗannan gaskiya da ban mu yarda da wannan ingancin karatun ba. Inda muka yarda da ingancin su, makarantu ne da suke kowa ya san su, sun shahara a harkokin karatun nan, su ne ake recognizing.
Professor, binciken da aka gudanar kan jabin takardun digiri a wasu ƙasashe irin su Togo da Benin ya tayar da hankalin mutane. To shin Professor, wanne mataki aka ɗauka dangane da mutanen da aka gano suna ɗauke da wa'innan takardu na jabu?
To abin da zan ce miki dai, an ja layi, an ba da shekaru. Ba zan iya tuna daga wace year zuwa wace year ba ne, amma dai an ja layi, an ba da shekaru. Duk wanda ya karatu a waɗannan gurare, ba ma nan kaɗai ba, duk wasu neighboring institutions na ƙetare na kusa, mun ja layi. Dole sai waɗanda aka je aka yi recognizing, kamar su waɗanda kika bada misali, kamar su waɗannan countries ɗin da kika faɗa, su Benin da Togo ɗin nan. Kin san ma su akwai so many issues, yara ba sa zuwa ma za a ba su certificate, mutum zai je shekara ɗaya Cotonou, duk dai ga sunan da za su je su yi su zo su dawo. So duk waɗannan institutions ɗin dama automatically an yi delisting ɗinsu, ba sa cikin accredited institutions. Ko a kamar neighboring country ɗinmu ta Nijar ma, yanzu mun je sai makarantun da suka zama recognized a gurin su. So yanzu abin da muke yi a waɗannan neighboring ƙasashe, sai an yi accreditation a garin kansu, sai an ba mu list of, muna amfani da list da su a garin na accredited institutions ɗinsu. So wannan list ɗin su kaɗai muke amfani wajen tabbatar da cewa waɗannan makarantun da zamu iya yarda da certificate ɗinsu, they are accredited by su body ɗin da yake accreditation. Kamar mu a Najeriya NUC ne. To su ma a waɗannan ƙasashen sai body ɗin da ke accrediting ɗin institutions ɗin nan sai sun ba mu list ɗin institutions ɗin, su kaɗai muke yarda da su a waɗannan list na institution da suke recognized. So abin da yanzu ake kenan, amma akwai delisting na a lot of institutions.
To amma Professor, kimanin mutum nawa aka gurfanar ko aka hukunta da aka binciko suna ɗauke da wannan takardun digiri na jabu?
Ai ba zancen gurfanarwa, ƙasa ba ta yarda da certificate ɗinka ba. Tunda ba ta yarda da certificate ɗinka ba, ka je da asarar ma da kai na lokacinka da kuɗinka. An gaba ɗaya an ja layi, na gaya miki. In dai a nan ka je kai karatu daga wannan shekara zuwa wannan shekara, maybe after the interview I can confirm the date, ban san ba da date ɗin that is not accurate, amma an ja layi daga wannan shekarar, duk wanda ya karatu a waɗannan makarantu, certificate ɗinsu is no more recognized. So ko da kana da certificate, kana ɗauke da takardar tsire ne, babu inda zaka je a baka aiki, kuma babu inda zaka je a baka wani ci gaba da karatu.
Professor, ko akwai wata hujja ko abu da za a faɗa wa 'yan Najeriya su tabbatar da cewa an ja wannan layin?
Su masu wannan certificate ai sun sani. Masu wannan certificate din sun san cewa ba a ɗaukan su aiki. Dan ko recently akwai wanda ya zo ya same ni, ya je har ya je interview, amma ba a bashi aikin ba. Da aka duba aka ga daga inda ya karatun shi, an ki karɓan aikinsa. Su yaran da suke wani abu sun san cewa ba a karɓar su, because ai duka wani ma'aikata a ƙasar nan an tura mata da takarda, suna sane da wannan tsari da aka saka a ciki. So ko ka je duk inda ka je, in dai da waɗannan certificate ɗin ne, ba za a baka aiki ba. To be frank with you, akwai wani, ba zan faɗi waye ba, babba ne sosai, amma yan uwan shi, kannan shi sun je sun yi wannan karatun, kuma ya kasa sama musu aiki. Yanzu ya maida su makaranta suna sake karatu, saboda duk da matsayin da ya taka, duk inda ya je za a ce mishi ba za a bada ba.
To Professor, gwamnatin tarayya ta gabatar da shawarar maye gurbin karatu na JSS da SS zuwa shekaru 12 na basic education. Ko me yasa gwamnati ta yanke wannan hukunci?
Akwai, kin san duk abin da za ka yi kana buƙatar data. Da muka zo a matsayin mu na ministers, mun tarar da cewa babu ingantacciyar data, kamar bayanai na nambobi da waye a ƙasa. To abin da muka fara yi shine mu tabbatar da mun samu bayanai, ban san da zan samu data ɗin dai, mu samu ingantaccen data akan duka harkar ilimi. Da muka duba sai muka ga cewa daga transition daga primary zuwa JSS akwai drop off na kamar 1 to 7. Kin san ko ba ƙaramin drop off bane ba. From primary 6 to JSS 1. Sannan daga JSS 3 to SS1 akwai wani shi ma huge drop off, which means akwai issue na transitioning daga primary school to JSS, daga JSS to SSS. Abin da muka yi, sai muka duba muka ga cewa to ya za mu tabbatar da cewa an rage samun wannan drop off ɗin? Akwai different factors ne da suka kawo wannan drop off ɗin. Akwai issue na makarantun da ake da su na primary sun linka JSS at least times 4 or 5 na makarantun JSS. Su ma daga JSS ɗin kuma zuwa SSS, su ma za ki ga akwai break in terms of akwai drop na makarantu. Kin ga kenan akwai magana ta infrastructure. To a wannan abin da muka yi, mun je mun yi presentation to Governors Forum, inda muka zauna duka gwamnoni muka nuna.
Masu kallo za su so su san ko menene drop off, suna buƙatar ƙarin haske.
Eh, yara suna barin makaranta. Ka yi primary 6, makin ka tafi JSS, sai ka daina zuwa makaranta. Kana cikin JSS, makin ka tafi SS, sai shi ma ka daina zuwa makaranta. To sai ki ga cewa ɗaliban da suka shigo primary 6, sai ki ga da yawa ba su ci gaba zuwa JS1. Wanda suka je JS1 kuma, sai ki ga JS3 da yawa ba su tafi zuwa secondary school ba. So in terms of infrastructure, mun yi magana da gwamnoni, mun yi magana da commissioners of education, za a yi ƙoƙari wajen ƙara gina makarantun secondary school domin a accommodating din waɗannan ɗaliban da suka taho daga primary school, su zamanto suna da gurbi a wannan gurin. To sannan banda wannan kuma akwai issue na bottlenecks na jarabawa. An sassaka jarabobi hawa hawa. With 9 year basic education da aka introduce, an cire wannan jarabawa ta JSS 1, amma from JS3 to SS1 akwai jarabobi, akwai so many bottlenecks. So abin da muka yi shine muna son mu samu seamless transition. Yaron da ya shiga aji ɗaya ya kasance ba a rasa shi ba har sai ya gama shekara 12n nan, ya je SS3, ya yi WAEC, ya yi NECO. Mun fitar da bottlenecks ne, mun fitar da jarabobi da suke hana yara transitioning daga JS3 to SS1. Wannan jarabobi da ake su BECE ne, su waye, duk an cire su. Mun yi focusing more a continuous assessment rather than one drop examination, wanda yake duk inda kika je a duniya, yawanci abin da ake focusing assessment is more on continuous assessment rather than a ce one shot examination. So abin da muka yi kenan, mun cire wannan bottlenecks din, so muke a samu seamless transition, sai muka introducing continuous assessment. Sannan kuma akwai placement exam. Placement exam, kamar yadda sunan ya faɗa, is just a placement exam, ba zancen pass or fail. Ana son a ga cewa a'a, science zaka je, arts zaka je, commerce zaka je. So ƙoƙari muke dai mu tabbatar da cewa ba mu rasa yara a shekarun nan 12 a hanya suka zube, suka tafi wani abun ba tare da ci gaba da karatunsu ba.
To shin menene martaninku dangane da masu cewa wannan tsarin da kuka sauya ba zai magance manyan matsalolin da suke addabar bangaren ilimi ba a Najeriya?
Kin san kowa yana magana, Abinda mutane ba sa fahimta, sai su zauna su gani wani tsare-tsare aka fito da su. Kamar yadda na gaya miki, matsalolin harkar ilimi ba ɗaya bace, ba biyu bace, suna da yawa. Amma misali na fara baki, na ce miki mun duba mun ga cewa akwai issue na ƙarancin makarantun sakandare, wanda na ce miki mun je mun samu gwamnonin nan mun zauna su, kuma duka sun ba mu tabbacin za su yi ƙoƙari su ƙara gina makarantun sakandare ɗin nan don ya kasance akwai dama na yaran in sun fito ga inda za su je. Wannan is on access. Mun yi magana kuma za mu bibiya. Kuma mun fito da tsare-tsare, babu time in na fara miki magana tsare-tsare da muka fito da su na improving ɗin quality of education, tun daga tsarin capacity building na teachers. Yanzu muna da digital platform da malamin makaranta in dai yana da Android phone is zero rated data, baka buƙatar data. Mun samu akwai wanda akwai Starlink, akwai Airtel, duk sun bamu data. Sannan akwai NCCE, su ma sun bamu data. So in dai a platform ne baka buƙatar data. So malaman makaranta, kowane malami, ko kana birni ko kana ƙauye ko kana public school ko kana private school, akwai tsari na capacity building. Capacity building ɗin nan mun fito da shi, kuma muna moving away from optional to mandatory capacity building. A yanzu sai kiga malami shekarar shi 30 bai taɓa yin capacity building ba, amma yanzu mun fito da tsarin da cewa kafin malami ma ya progressing sai ya yi waɗannan capacity building ɗin. Aƙalla duk shekara malami ya zama an bashi additional training. Issue na teaching learning materials, TLMs, mun fito da tsari a UBEC inda za a tabbatar da cewa grant ɗin da ake bama state, a tabbatar da cewa sun yi amfani da shi wajen providing waɗannan TLMS ɗin, wanda suka haɗa da littattafai, abubuwan da ake buƙata wajen inganta karatu. Duk mun fitar da waɗannan tsare-tsaren. So kin ga muna da tsarika da yawa. Mutane abin da suka ji suka gani shi suke magana aka.
To Professor, ya batun ƙarancin malamai ko da ƙarancin kuma albashi da su kansu malaman suke fuskanta?
In kina bibiyar gwamnonin nan, zaki ga cewa muna magana da su, kuma magana muke tana amfani. Ko satin da ya wuce mun je Kano State, inda aka ba ma malamai 9,000 offers na employment. Jigawa State mun je, sun ba wa malamai sama da 8,000 employment. So gwamnonin nan muna magana da su dukkan su, kuma suna ƙara ɗiban malamai. Wanda ba su ɗiba ba ma muna ƙara magana da su su ɗiba. Wanda yake wannan cut across dukkan geopolitical zone ɗin. A yanzu haka ɗiban malamai ake ta ko'ina, saboda mun duba mun ga ƙarancin malaman nan. So kin ga ƙarancin malamai ana ƙara ɗauka. With minimum wage kuma, kin ga zancen a ce ƙarancin albashi, shi ma zan iya cewa eh, babu wanda zai ce a kuɗin da ake bama malami ya isa. To amma kuma akwai teacher policy da muka yi wanda muna ƙoƙarin mu improving ɗin welfare ɗin malaman nan. Akwai tsare-tsare da za a fito da su soon, wanda suke akwai allowances da ake son a introducing domin a ƙara morale ɗin malamai ɗin nan. Kuma kar ki manta, a wata na January ne ko wani wata ne, na kasa, ba zan iya tuna date ɗin ba, mun yi gagarumin taro na malaman makaranta, Teacher Summit, inda muka raba ma malamai da suka fi kowa ƙwazo manya-manyan kuɗaɗe. In na ce miki manya-manyan kuɗaɗe, akwai malaman da suka malamin da ya fi kowa ci an ba shi miliyan 50, banda miliyan 50 ya samu gida, ya samu mota. Malamai da suka biyo baya a East Zone an ba su miliyan 25 domin a haɓaka ƙwazon malamai, kowane malami ya zama yana da burin ya samu wannan kyauta. Mun fito da wannan tsarin kuma mun yi institutionalizing ɗin shi. Duk shekara a duka zones ɗin, kowane zone za a fitar da malamin da ya fi kowanne hazaƙa, kuma za a bashi wannan maƙudan kuɗi domin su san cewa.
A 'yan kwanakin nan shawarar ƙara kuɗin jarabawa na WAEC da NECO ya jawo suka da cece kuce a tsakanin al'umma. Ko me yasa gwamnati ta yanke shawarar ƙara kuɗin jarabawoyin WAEC ɗin da NECO?
Abin da yasa aka yi wannan decision, kin san muna ƙoƙarin mu cire exam malpractice. Kamar ɗazu da na miki bayani, na gaya miki cewa muna duba duk wani abubuwa da ke affecting quality education. Abu na babban yana cikin na farko farkon jerin wannan abin shine rashin ingancin koyarwa a makaranta da yasa malamai suke ba suke daga malamai, iyaye, kowa is culpable. Ana exam malpractice, kowa ya sani, ba sai na yi magana ba. Tana leaking, malamai suna koyawa, ke dai duka kowa ya san me ke faruwa akan harkar exam malpractice. Yaro da bai san bihin ba, Bai san komi ba, sai kiga ya fito da 9 credit. To in an idan ana exam malpractice, malaman ba za su koyar ba, ɗaliban ba za su mai da kai su karatu ba. To duk wani tsari da za mu fito da shi na inganta ilimin nan, za ki ga cewa yana da babban illa saboda ba a yi addressing foundation ɗin ba. To shine muke son mu eliminate ɗin exam malpractice. The only way da za mu eliminate exam malpractice is a yi CBT exams, wanda yake sai a lokacin da kika zauna ki jarabawa ma computer za ta generating questions. To in aka yi CBT exam, babu zancen exam malpractice. To CBT exams ɗin nan akwai additional cost na yin CBT exams. Idan za a yi amfani da public CBT center, sai kin biya, kowane ɗalibi in za a yi fa jarabawa sai kin biya 2000. Ai mun so mu yi wannan shekara, amma ba za mu iya ba, because da aka yi cost implication na wannan CBT exam din, sai muka ga ba mu da resources, because ana magana biliyoyi masu yawa kafin a yi wannan CBT exams ɗin, wanda yake kuma babu kuɗin da za a yi wannan.
Professor, kamar yadda kika ce a baya kuna ƙoƙarin ku ga ba a samu ƙarin yawan ɗaliban da ba sa iya zuwa makarantu ba, ko ta gaba da sakandare ko zuwa aji na gaba. Ba kya tunanin wannan mataki da kuka ɗauka zai sa a samu ƙarin ɗaliban da ba za su iya biyan wannan kuɗin jarabawa ba domin su zo su zana ta WAEC da NECO?
Abin da muke ƙoƙarin yi yanzu shine muna magana da gwamnoni mu ga ya za mu yi simplifying ɗin issue ɗin. Initially da aka zo aka wannan ƙari ɗin, as I said, need ne. Ko a haka ɗin ma da aka yi ƙarin da aka saka ɗin abin nan ɗin, still gwamnati za ta yi supplementing. Still kuɗin ba zai isa a yi wannan CBT exams ba, gwamnati za ta yi supplementing. To amma da muka ji kukan al'umma, sai muka ce to bari mu koma drawing board, mu ga cewa mu yi magana da gwamnonin, tunda dama akwai jihohi da dama da yawa dama ba ɗaliban ne ke biyan kuɗin jarabawan nan ba, gwamnati ce take biya. Jihohi da dama su suke biya ma ɗaliban nan jarabawa. So yanzu za mu koma mu ga ya za a yi. Kuma kin san mu ƙasa ce da muke da wani irin tunani, in muka inganta komai, ba sai ka yi jarabawa biyu ba, ba sai kin yi WAEC kin yi NECO ba, za ki iya zaɓar ɗaya ki. To amma saboda yanayin mu da waye da yanda mu namu tunanin yake, sai kiga sai a ce yaro sai yayi jarabawa biyu, wanda yake he doesn't need to do the two exams. To amma dai as I said, yanzu mun koma teburin zama, za mu zauna da duk wani major stakeholder mu ga ya za mu achieving wannan objective ɗin tamu ba tare da mun ƙara wa parents burden ba.
Su na ganin cewa duk da an sanar cewa an janye wannan ƙarin kuɗi, daga baya za a dawo da shi. Shin wana wannan zaki bawa 'yan Najeriya tabbaci cewa ba za a ƙara wannan kuɗin jarabawa kamar yadda aka yi a baya ba, ko da bayan zaɓen 2027?
Ai kin ga ba zan iya ba da wannan answer ba, saboda abin da ce miki nace za mu koma drawing board, za mu zauna da all stakeholders, including parents, students, duk wani stakeholder za a zauna. Za mu ga cewa mu from the government ya za mu simplify issue din, because to be frank with you, CBT exams ɗin nan, duk abin da za mu yi a improving quality, idan ba mu addressing exam malpractice ba, ba za mu samu abin da muke so ba. And to address that, sai an yi CBT exams. Kuma ita CBT exam, it comes with additional cost. But as I said, za mu zauna a gwamnati tarayya da gwamnatin da gwamnoninmu mu ga cewa ya za mu tabbatar da cewa ba a ɗora wa parents additional burden ba. To kin ga ansa ta sai dai bayan wannan citizen stakeholders engagement sannan zan iya fitowa in ba da ansa. Ba zan gaya miki abin da daga baya kuma za a zo a ce kin faɗi kaza, kin dawo kuma an yi kaza. Ba zan iya faɗa wannan ba saboda decision ne ba ni kaɗai zan ɗauka ba. Decision ne da za a ɗauka a stakeholders engagement.
Professor, kwanan nan gwamnati ta sanar da dakatar da ba da digirin girmamawa, ko me yasa?
Ba a dakatar ba, an fito da tsare-tsare na inganta wannan abu. A yanzu abin da ke faruwa, kowa ma bashi wannan digirin girmamawa ake. Shi kuma digirin girmamawa, me yasa ake ba da shi? Ana ba da shi ne saboda wani contribution da shi wanda aka bawa yayi ma al'umma. Hala makaranta, hala al'umma, hala wani dai, sai wanda aka yi recognizing ya samu wani impact a society ko a makaranta, it depends duk inda kike duba, amma ba kowane mutum ake bawa digirin girmamawa ba. Mutum ya je yana da laifuffuka da dama, ka zo ka bashi. Mutum ya zo ba abin da yayi, ka zo ka bashi. Kuma ya zo yana jin jiki, yana jin daɗi cewa ana kiran shi dakta. Ai dama kowa ya san cewa ba inda ake irin wannan ɗin, ai bai dace ba. Saboda akwai mechanisms, akwai processes, akwai selection criteria na waɗannan. To dukka ba abin su. Abin da muka yi shine mun fito da wannan selection criteria, kuma ba mu muka yi ba. Committee of Vice Chancellors wajen shekaru da dama, fiye da shekara 10 baya, suka zauna suka cewa an ɓata abin. Idan makaranta tana neman kuɗi kawai, mutum ya taimaka bai taimaka ba, in dai zai bada wannan kuɗin, siya ake.
Zaka ba da kuɗaɗe kawai, sai a zo a ce ai an baka digirin digirgir, an baka dakta. So yanzu virtually duk wanda yake da kuɗi ma zai iya zuwa ya siya a ce mai dakta, ba tare da an duba wace gudunmawa ka ba ma al'umma ba, wani ci gaba ka kama yankin ka ba, a duba wannan ba, wanda yake shine tsarin.
Professor, menene makomar wanda aka riga aka bawa digirin girmamawa kafin wannan lokaci? Shin za su iya ci gaba da amfani da shi?
Ai kin san in zaki doka, sai dai ki doka moving forward, ba za ka yi doka ka ce a dawo baya ba. Wanda dama an riga an mashi, mai ake cewa ruwa ta sha, ko kalmar Bahaushe. Amma dai daga moving forward, daga ran da aka yi wannan doka ɗin, to fa ba za a ba da ba sai wanda ya yi satisfying wannan requirements ɗin, shi kaɗai za a bawa. Kuma amma abin da muka yi shine mun fito da tsari na cewa kuma kai ba za ka kira kanka dakta ba, sai dai ka sa a ƙarshen sunanka ka saka cewa an baka honorary doctor, amma ba zancen in ce sunana dakta kaza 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 kaza. To kowace shekara ma aka baka, mun hana wannan kiran kanka dakta ɗin, sai dai ka je ƙarshen sunanka, eh, ƙarshen sunanka sai ka je ka sa kai indicating cewa honorary doctor gare ka, ba dakta na karatu ba. Kuma duniya haka take.
Har da wanda aka ba su a ɓangare daban-daban, har da irin kamar su waƙa da sauransu?
Kowa ma.
To shin dokta, kafin ƙarshen wa'adin wannan gwamnati ta shugaba Tinubu, waɗanne irin sauye-sauye da ci gaba a fannin ilimi 'yan Najeriya za su sa ran gani?
To, duk wanda yake bibiyar Ministry of Education ya san mun fito da tsare-tsare na inganta ilimi da expanding access ma kowane ɗalibi. Kuma mun fitar da programs na youth engagement kamar TVET program ɗinmu na vocational training, in kin duba, is one of our most successful program. Yanzu a first cohort mun yi training ɗin more than 100,000 youths, mun koya musu sana'a, mun koya musu, akwai wanda suka koyi ɗinki, fashion, plumbing, POP, tiling, kuma mun ba su jari, an ba su starter pack, sorry, mun ba su starter pack da za su je su ci gaba da aiki. Mun fito da tsare-tsare da dama dai na inganta ilimi da access. To amma kamar yadda kowa ya sani, za ki iya rushe gini a kwana ɗaya, amma gyaran shi ba a kwana ɗaya ba ne ba. Tsare-tsaren da muka fitar da su, sai dai a ga issue na increase in ɗaliban da suka shigo makaranta, amma in terms of quality sai a gaba, saboda yanzu ne muke training ɗin malaman, yanzu muke ba da takardun da littattafai da teaching materials ɗin da ake buƙata. Amma ba wai abu ne da zan iya ce miki cewa a ƙarshen wannan 2027 ɗin da za a tsaye gama wannan first tenure na administration ɗin zai tsaya a ce in ce za ki ga cewa ɗalibai an samu rapid increase in quality of education. Of course akwai increase, amma increase in quality da sauransu is gradual. Amma abin da zan iya ce miki, za ki ga cewa expansion, muna da a lot of makarantu da da babu, ɗaukan malamai, duk za mu iya baku wannan statistics ɗin, training ɗin ɗalibai, ba mu ɗalibai na science, incubation, expanding enrollment. Yanzu kin ga da medicine yawanci ɗaliban da ma da suke samun matsaloli sun fita waje ne saboda suna saka karatun medicine babu shi a Najeriya. Yanzu duka mun yi increasing admission quota da 150%, wasu har 200 a wasu institutions ɗin, saboda mun ƙara gina facilities ɗin da ake buƙata na ayi admitting ɗin waɗannan yaran in terms of hostel, in terms of laboratories, duk mun yi. So mun yi abubuwa da dama da wallahi a awa ɗaya ba zan iya ce miki ga achievement ɗin da muka samu ba. Amma dai na tabbatar miki da cewa in kuna bin mu, akwai a lot of achievement a Ministry of Education.
To Professor, mun gode sosai. A daidai nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu na Taskar DCL. Masu bibiyar DCL Hausa, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL a wannan lokaci. A madadin ni Maimuna Hadi Ibrahim da na gabatar da sauran abokanan aiki na, muke cewa mu haɗu da ku a wani lokaci don jin abin da za mu zo muku da shi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.